Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai. Gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu. Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma. Tunda mutum zai fito ya yi shaƙiyanci a yi masa tafi, ita gwamnati sai ta nemo polis. To kafin ta nemo polis ɗin nan ya je an tai masa tafi. Saboda haka sauran al'umma sai su ce, a wanda ake wa tafi ai yayi abin kirki. Shi ko polis da ya zo, ya wanda ake wa tafi kuma ka zo za ka matsa mashi. Tunanin faɗan adam fa kenan fa. Amma idan mutum ya fito da shi ka ce a'a, tur, tun daga lungu, tun daga lungu ba mu yadda ba, ƙarya kake yi. Amma an ban mutum ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, sannan kuma kawai shi kenan an bar shi ya bunƙasa, bijimi ya girma. Sannan a taho wajen gwamnati. Gwamnatin ta kai sai dai harbi. To mutane nawa ne za su rasa ransu akan wataƙila da tun da farko an ce sam sam ba mu yadda ba. Ana zagin annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri zagi annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce da ku kun yi laifi. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka kuma ana buƙatar taimakonku. Imanin nan fa ɗaya ne. Abin da muke karewa ɗin nan ɗaya ne. Saboda haka masu addu'a su yi addu'a. Matasa majiya ƙarfi.